Ce. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa, damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace.
Yallaɓai, da Allah ina son ganin ka minti ɗaya.
Duk ganin da za ka yi mun, kai mun anan. Ba sai mun je waje ba.
No, ai ka san wato komai yana buƙatar sirri a rayuwa.
Na sani.
A'a yallaɓai, duk abin da zai faɗa maka ya faɗa maka anan, saboda ni ban yarda da wannan rainin wayan nasa ba.
Kin gane Anisa, tunda ya ce minti ɗaya, ki yi haƙuri in ji da me ya zo. Ina jin ka.
Yauwa. Ofisa, bismillah. Zo mu je mu ɗan tattauna.
Alhaji, kawai a gama wannan magana a can.
To ofisa.
Yawa. Amma Anisa, kin bani mamaki. Ashe soyayya da kike wa Samir ba gaskiya bace. In ba haka ba, me zai kawo wannan abin?
Saboda na yi abin da ya dace ko? In dai wannan shine abin da na yi ban kyauta ba, to ina so ka rubuta sunana akan wacce ban kyauta ɗin ba. A shirye nake na karɓi wannan rubutun naka kuma na tabbatar maka da cewa ya dace da ni.
To ki shirya, dan na tabbata zai rama.
Ya daɗe bai rama ba, wallahi kai ma idan ka cika min ciki zan iya haɗawa da kai.
Eh?
Eh.
Yauwa ofisa. Kana ji ba?
Eh, ina jin ka.
Ofisa.
Na'am.
Wato ina da wasu kuɗaɗe ne masu nauyi.
Na'am.
A nan cikin account ɗina a waya. Me zai hana ina so wannan kuɗaɗen masu nauyi in baka su.
Na'am.
Harkan nan a yi ta a gama ta a nan, ba sai mun je police station ba. Suna da nauyi kuɗin.
Kai dole sai dai transfer, baka da cash a nan?
To wannan mai sauƙi ne. Ni zan iya fita, amma ba kana buƙatar cash ɗin ka fi so sai in je in samo maka yanzu muna tsaye nan.
Ke? Ba matsala. Za a iya yi, za a iya kashe ke.
Yawwa.
Alhaji, ya dai naga kamar ba su yi maka ba.
Ban shirya aure ba.
Dama ba sai ka shirya ba, burina kawai ka zaɓi ɗaya, ni zan ji da komai.
To ai idan zan yi aure ni zan yi maka kaina, ba ke zaki mun ba.
Daga kan event, kan lefe, hatta kayan ɗaki, wannan yana daga cikin abin da na shirya zan yi a kanka, duka zan yi wa amaryar.
Wai Hajiya Binta, wace irin magana ce kike yi?
Macen da take da burin ta sadaukar da komai nata don farin cikin mijinta. Macen da bata da wani buri ko fata sai fatan ta sanya wa mijinta abin da zai faranta masa rai ya sanya mata albarka.
To ai ki sadaukar da komai akan farin cikin mijinki, ni akan me zan ɗora miki nauyi? Da Allah ki haƙuri. Ko da zan yi aure ni ne zan yi wa kaina, ba ke zaki mun ba.
Ba ka so na samu ladanka kenan?
No, ba na son ɗora miki wata ɗawainiya ne.
Idan dai wannan shine ɗawainiya, to na shirya ɗaukar ta har abada. Domin ɗawainiyar mace akan mijinta ibada ne.
Da Allah Hajiya Binta dakata. Lala kar ki ƙara min wannan magana ta ƙarin aure. Matuƙar kina so ki ci gaba da kallon farin ciki a fuskata. Lala ba na so.
Ka yi haƙuri, na kasa natsuwa ne domin na san duk a kaina ne ya sa ba ka so ka ƙara aure.
Kin ga dukkan mu 'yan adam ne kuma muna da rauni. Idan muna roƙon Allah kuma in har lokaci yayi sai ga Allah ya nufe mu da samun yara.
Zara, Da wa kike waya a cikin wannan tsohon daren?
Na'am. Ƙawata ce.
Ƙawarki.
Wace ce ƙawar taki?
Halima.
Ba ni magana.
Mummy, wallahi ƙawata ce.
Ki bani man nace magani. Au daman kin san kina da gaskiya shine ke nuku-nuku?
Mummy, ai bana son ɓacin ranki ne shi yasa.
Ina son ƙara gaya miki. Zara, kar ki sake ki saurayi saboda baki isa ba. In na ji kin yi saurayi ko in na gani, wallahi zan mummunan ɓata miki rai.
To Mummy.
Ki mai da hankalinki akan karatu. Kin ji ko?
To.
Gashi.
Sai sake.
Okay to.
Dan Allah tafiya zami kuma ka tsaya kana waya.
Bari zan kira, zan kira, zan kira.
A wallahi kai saurayi kashe mu je mana. Kai ko wallahi kana da matsala wallahi.
Naji.
Kai halin naka ko?
Wani irin halin na?
Sallan waye ka ta mana. Abinda dama ai ba yau ka fara ba.
To so kake in zama ba gidaje? Ai wallahi ba zan taɓa zama ba gidaje ba tunda ina da kuɗi kwance a cikin akawunt ɗina.
Ka yarinyar nan amma fa ta ban mamaki.
Ai yan barki ce fa. Wallahi dan haka ko me ta yi ma ai kakkai mamaki, abin da ya fi haka ma za ta iya yi.
Gaskiya ne, ni shaida ne.
Dan haka wallahi ni kuma sai na nuna mata na fi gaba nake da ita, na fi ta wayewa, na fi ta bariki, na fi ta komai wallahi.
Ni shaida ne mana. Ai ita da kanta za ta gane cewa dangantakar da take tsakaninka da ita ta kawo ƙarshen ta.
Kuma wallahi wallahi sai na rama, ba zan taɓa yadda wannan abin ya tafi a banza ba.
Me kake nufi? Kana da har yanzu ma baka wuce ba?
A zan dai huce idan na aiwatar da abin da ke raina.
Me za ka aiwatar?
Ka zuba ido kawai ka gani. Idan na aiwatar za ka gani.
Ni fa tsoro kake bani.
Mutumi na, ai bai ma fara baka tsoro ba tukunna. Tunda ban aiwatar da komai ba.
Mu je to. Mu zuba ta.
A'a, me haka?
Lemu ne na baka na soyayya, ka sha mana.
Wace soyayya kuma?
Haba, na san zaka ji daɗi saboda ni ce na baka.
Me ke ta yi ne haka?
Ka ansa mana.
Wato har yanzu baki daina social media ba ko?
Kallo fa nake yi.
Good. Yanzu ki tashi ki je, ina zuwa. Soyayya.
Ka tabbata za ka zo?
Ki je, zan zo nan da minti 30.
Shikenan, ina jiran ka.
Abin da yake zuciyata na kasa in bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana
Ha, Alhaji, wai har yanzu baka yi bacci ba?
Wallahi ban yi ba.
Saboda me?
Saboda ke.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Ke nake jira.
Alhaji kenan, ba ka rabo da zolaya. Ya kamata ka samu dai ka kwanta kai bacci, domin ko an ce dare mahutar bawa.
To ki kuma fa?
A'a, ni zan tsaya in raka wannan daren da lafiya. Domin kuwa in roƙa mana Allah Ubangiji ya yi mana damuwar da take damun mu.
Haka ne. Ni kuma kin san wani abu?
A'a.
Wallahi ko da yaushe ban taɓa tunanin wai in ce wata ta shigo gidan nan ba in ba ke kaɗai ba. Ba na buƙatar in ga wata mace tana zaune a cikin gidan nan in ba ke ba.
Ni kuma ka san a koda yaushe in na kalle ka ba ni da wani buri da ya wuce na ka ƙara aure. Saboda ko ba komai zan samu natsuwa a cikin gidan nan. Kuma kai ma za ka yi farin ciki. Sannan kuma hankalina zai kwanta a cikin gidan nan.
Kin ga Kar ki kawo wata magana fa da za ta canja miki wannan yanayin da yake ciki yanzu.
To, shikenan. Gaskiya ce dai baka so a furta.
In dai wannan ce gaskiya, riƙe kayanki.
Amma Alhaji.
Tsaya. Tashi ki je ki alwala ki zo ki nafila. Ubangiji Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da ni da ke har abada. Tashi.
To, shikenan.
Eh.
Babbar mace, babbar mace.
Dan Allah fa. Kai kan kana da abin dariya, yanzu haka za ka sa ciki na yayi ciwo.
Zara.
Na'am.
Da wa kike yin waya?
Ba ku.
Tambaya ki nake, da wa kike waya? Ba ni. Ki bani mana. Kai wani irin ɗan iskan mutum ne? Za ka fara kiran yarinya ta dare safe rana. Bata isa saurayi ba.
Na shiga uku. Wallahi Momi ba saurayina ba ne, malamin mu ne.
Wannan waya an siya mata ne saboda yi karatu. Ba wai ta tsaya tana shirme tana soyayya ba. Kar ka sake kiran yarinyar nan a wannan wayan. Ka gane ko na gaya maka?
Na shiga uku. Momi ba saurayina ba ne, malamin mu ne.
Ko saurayinki ne, ko ba saurayinki ba ne, kar in sake ji in ji kina waya da wani. Idan kuma ba haka ba, ranki zai yi mummunan ɓaci. Baki isa yin saurayi ba, na gaya miki yarinya ce.
Insha Allah na miki alƙawarin ba zan sake ba.
Na gaya miki, ya kamata ma ki je Abu ta koya miki girki, dan bai kamata a ce kamar ki babu abin da kika iya ba.
To Momi.
Mijina, farin ciki na. Ka tashi.
La ilaha illallah.
Ka san ƙarfe nawa kuwa yanzu?
Ƙarfe nawa ne?
Ca, 10:30 fa.
La ilaha illallah. To shine mai dan Allah dan Annabi.
Ka tashi mu je ka yi breakfast, yana nan na ajiye mana. Kuma ka ga lokaci ya karatu, ko dai yau ba za ka fita ba ne?
To ko zan fita shikenan sai in ki tsayawa in kalli fuskar kyakkyawan matar da nake tare da ita. Haba, kura ta yake yi ne.
Kai dai ko da yaushe baka gajiya da zolaya ko?
In dai wannan ce zolaya, yanzu nan ma na ɗaura ɗamarar yinta.
Allah, Allah na gode maka da ka bani miji adali mai tausayi na. Babu shakka duniya ta za ta ci gaba da zama mai walwala da farin ciki matuƙar kana tare da ni ɗan aljanna ta.
Binta, ake ce 'yar aljanna. Ke zan kira da aljanna. Don haka bani da wata damuwa idan ina tare da ke.
To shikenan. Zan jira ne ka yi wanka ko sai mu yi breakfast.
Duk yanda yake so haka za a yi.
To shikenan. Bari na jira ka.
Yawwa.
Hey, I'm late wo.
Yawwa Hamida, barka dai.
Barka, yaya dai?
Hamida, dan Allah ki tausaya mu.
In tausaya maka ni kuma in kashe kaina? To ina so ka sani a wannan lokacin baran sa son zuciya da kuma son kai a wannan sabgar taka ba, ina fatan ka fahimci.
Hamida, dan Allah ki fahimce ni. Ki duba halin da nake ciki. Na tabbata idan kika ce kin fasa aure na, wallahi Hamida na tabbata mutuwa zan yi.
Jabir kenan. Saboda ceton taka rayuwar, ni kuma sai in sadaukar da tawa rayuwar. Kana ganin hakan ya maka daidai?
Ba haka nake nufi ba.
Haka ne.
Hamida, ki fahimce ni.
Lokaci ya wuce, ba zan taɓa fahimtar ka ba Jabir.
Kina ji Hamida, dan Allah.
Ya isa. Jabir, ina so ka sani ban isa in hana ka zuwa gidan nan ba. Saboda ban isa in yanke zumuncin da ke tsakaninmu da kai ba. Allah ne ya riga ya haɗa, don haka ban isa in ce ni zan raba shi ba. Amma daga yau na sa duk wani almakashi na datsa duk wani alaƙa da ke tsakanina da kai da ta wuce zumunci. Ina fatan ka fahimce ni.
Hamida.
A'a Hamidu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama kai ne kake ta kwaɗa sallama sai ka ce makaho? To zauna ga guri nan.
Kamar da magana a bakinka ko?
Eh, dama magana na ne da Hamida. Na ga abubuwan na ni da ita sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, shi na ce bari in kawo ƙaran ta wurinki.
To menene ya faru?
Har yanzu Hamida nuna min take sai dai in yi haƙuri. Ƙarshe ma yanzu dai ba ta son gani na kwata-kwata.
To shine me?
Eh, shi yasa na ce bari in zo in gaya miki. Na san in kika mata magana za ta ji. Za ta ajiye wannan wasan kwaikwayon da take min. Dan ni har yanzu ina ɗaukan abin kamar zuga ne.
Kaga Jabir, kai da Hamida ku kuka haɗa kanku. Tunda yanzu ta ce ba ta yi, sai ka ƙyale ta.
Saboda mai, Umma?
Saboda ni ba zan yi wa 'yata dole ba.
Wallahi Umma, ba maganan dole ba ne. Ni gan nake wannan abin kamar zuga ta ake yi.
To ita ƙaramar yarinya ce da za a zuga ta? Hamida ta riga ta mallaki hankalin kanta. Wa zai zuga ta?
To amma
Da Allah da Jabir, dakata. In dai wannan magana ce za ta riƙa kawo ka cikin gidan nan, da Allah kar ka kuma zuwa. Saboda ba za ka taɓa samun haɗin kai a gurina ba wajen cutar da 'yata.
Menene abin cutarwa? Dan na so Hamida kuma da aure nake son ta ba.
Cutarwa ne man. Tunda ta ce ba ta son ka, sai a yi haƙuri da maganar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka, domin kai ne masifar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka dai.
Yau a gida za ka yi breakfast?
Eh.
Haba, ko kaifa. Da kullum haka kake yi, babu wanda zai ji kanmu.
Ko?
Kai ma ka san haka.
Ai mai ƙorafi baya daina halin shi.
Auni ce ma mai ƙorafin?
Kwarai da gaske kuwa. Ke ma kin san kina da ƙorafi.
Shikenan. Na karɓi wannan gaskiyar.
Dama abin da ya kamata kenan.
To yanzu dai ka tashi mu je, breakfast yana jiran ka a daina.
Ba damuwa. Mu je, ko sai kin sa na gaba?
A'a, ni asuwa. Ai kai yanzu hukuma sai lallashi. Dole sai ana lallashin ka ai, hukuma sai lallashi. Bari in yi gaba sai ka biyo ni a baya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha. Me kake a gaban madubi?
Shiryawa nake.
Shine kuma ba za ka zo ka kira ni in taya ka ba?
Ba na so na baki aiki ne.
To in dai wannan aikin ne, ai in zan dawwama har abada ina yin sa, ni ba zai dame ni ba.
To, gyaran.
To ka.
Yayi?
Ka ga yadda ka yi kyau kuwa sosai?
Ko? To ai wannan kyan duk kyanki ne. Dalilin kulan da yake da ni da ji da ni da yake da duk shi sa na samu wannan kyau. Da duk irin abubuwan da yake min, amma a hakan ne ke tunanin cewa zan ƙaro wata mata a gidan nan.
Ai komai dalili ne yake kawo shi. Kai ma kuma akwai dalilin da ya sa, ba haka kawai ba ne.
Kin ga, ni aure na babu wani dalili.
Haihuwa mana ita ce babban dalilin ƙara aure. Na roƙe ka, ka duba maganata.
To shikenan. Na yadda zan ƙara aure, amma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
To, na san dai kowane irin sharaɗi ne, na tabbatar zai zo min da sauƙi.
Duk wacce na auro idan ta haihu zan sake ta. Domin mun samu dalilin yin auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh mana. Tunda mun samu ɗaya lafiya lau, tunda sai ta ƙara gaba.
A'a, ba za a yi haka ba gaskiya.
To, in dai ko ba kya so, to daga yau kar ki sake magana aure.
Ki zuba mana.
Na kwana.
Lafiya.
Lafiya lau Zara, Salim.
To a dawo lafiya ku?
To Salim, ina ayi karatu da kyau. Zara, a kula fa. Allah ya tsare to.
Hajiya Laila, har yanzu ban ji amsar ki ba.
Wace amsa fa?
Ah, amsar ki akan tayin da na yi miki nake faɗa min duk abin da ranke ke so. Ko har yanzu baki yanke shawara abin da ranke ke so ba?
Ai ba zan taɓa yanke shawara ba.
Ka sani kuɗi ba zai taɓa siyan lokacinka a gurina ba. Ba kuɗi nake buƙata ba, lokacinka nake so ka bani.
Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai Anisa, sai yanzu kika zo, tun ɗazu ina jiran ki.
Wallahi na ƙaraso. Ina mai shagon take?
Ba ta nan, kin san ba zama take yi ba. Yanzu dai ba haka ba, yau ɗin nan yanda na ga kina ta kira na kika matsi mu haɗu nan, na san akwai wani abu. Me yake faruwa? Ba ni labari.
Wallahi kuwa kin san ni fa jiya fa na ci mutuncin Samir Saif. Ya kai ni bango. Kawai ni kuma na sa 'yan sanda suka kama shi.
Haba Anisa, me yasa kika aikata haka?
Me yasa ba zan aikata haka ba? Mutumin da ya ci amana ta, babu abin da ban masa ba, ke kanki kin sani, biyayya fa yake min a lokacin da nake da hali. Har durƙusawa ƙasa yake yi domin ya more ni. Shikenan ya ci moriyar ganga? Wallahi ba zan lamunci haka ba. In ban da ma na haɗu da munafikin ɗan sandan nan ma ya ci amana ta ma suka haɗa baki shi da shi ya ba shi kuɗi. Ai na so ya kwana 2 a cikin sel ɗin nan. Ni kuma kin ga sai na dinga mai girki ina kai masa, ina ganin wahalar da yake ci.
Wannan shine ya tabbatar min da cewa har yanzu kina son shi. A gaskiya kin yi babban kuskure Anisa da kika yanke wannan ɗanyen hukuncin. Ko ma me ya faru bai kamata a ce ki kai shi wai ki je ki kulle shi ba, saboda kin san halin Saif da ke da kanki. Wallahi kin san idan ya fito zai neme ki, kuma kin san ba za ki ji da daɗi ba.
Ni kuma sai in zauna haka kawai ya ɗauki fansa kenan a banza a kaina. To wallahi a kansa sai inda ƙarfi na ya tsaya. Duk abin da yake ji da shi ni ma fa ina takama da shi. Na shirya yaƙarsa ta kowane hali sai inda ƙarfi na ya ƙare. Don haka ni da shi mu zuba mu gani.
Ya Rabbi ka taimake ni, taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali ya ke aunawa, a sannu sannu har yau ganewa. Lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa. Badawa, shi yake